Hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa da dangoginsu ta ƙasa wato ICPC ƙarƙashin jagorancin Barista Musa Adamu Aliyu San ta kama tsohon ministan ƙwadago da samar da ayyukan yi a tsohuwar gwamnatin tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari wato Chris Ngige. Ƙungiyar haɗin kan jam'iyyun adawa ta ƙasa reshen jihar Jigawa ta karrama wakilin Kaugama da Malam Madori. Wani ɗan jam'iyyar PDP ya ce al'ummar Najeriya na da hannu wajen damalmalewar al'amura a ƙasar. Waɗannan da ma wasu na nan tafe ta cikin shirin Baki Kan Yanka Wuya na wannan lokaci. Mai sauraro, Assalamu alaikum, Basiru Ibrahim Garu ke muku sallama ta cikin shirin Baki Kan Yanka Wuyar da ke biyo 'yan siyasa damar faɗin albarkacin bakin su ƙarƙashin kundin tsarin mulkin wannan ƙasa sashi na 39. Mu kuwa muka ribaci sashi na 22 domin sada mai haki ga hakin nasa. Hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa da dangoginsu ta ICPC ƙarƙashin jagorancin Barista Musa Adamu Aliyu San ta kama tsohon ministan ƙwadago da samar da ayyukan yi a tsohuwar gwamnatin tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari Chris Ngige. Hukumar dai na tuhumar tsohon ministan ne da hannu wajen badakalar bayar da kwangila ayyuka a wata hukuma. Rahotanni sun bayyana cewa tsohon ministan ya shafe sama da sa'o'i 15 a hannun jami'an hukumar suna tatsar bayanai kan bayar da kwangilar a shirin inshora na lafiya. Dama hukumar tuni ta gayyaci wasu tsofin jami'an hukumar don amsa tambayoyi kan kwangilar miliyoyin kuɗaɗe ƙarƙashin tsohon manajan daraktan hukumar. To wannan kenan. Ƙungiyar haɗin kan jam'iyyu ta ƙasa reshen jihar Jigawa ta karrama wakilin Kaugama da Malam Madori bisa jerin ayyukan ci gaban ƙasa da yake yi wa al'ummarsa ƙarƙashin wakilcin da yake musu. A yayin taron ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙungiyar na nan jihar Jigawa Murtala Musa Galamawa da aka gudanar a ɗakin taron horar da ma'aikata ta jihar Jigawa da ke nan Dutse. Mun jiyo sakataren ƙungiyar Adamu Indallahi na bayyana zaɓen wakilin domin karrama shi.
Abubuwan da ya na farko su ne akwai empowerment, kuma a empowerment ɗin ya kasa shi kashi-kashi. Akwai agricultural empowerment, a nan ne ya siyo taki trailer 5 ya raba al'ummar mazaɓar Malam Madori da Kaugama. Sannan ya yi women empowerment, an ba wa mata 100,000, an ba wasu 50,000 50,000, har kimanin mata 10,000. Ya haɗa wutar lantarki a garuruwa 20 a mazaɓar Malam Madori da Kaugama. Sannan ya haɗa solar installation a gari 30 a mazaɓar Malam Madori da Kaugama. Ya yi road construction garuruwa 5 a yankuna 5 a wannan mazaɓa ta ta Malam Madori da Kaugama. Sai da ya je gina asibitocin shan magani guda 5 a wannan mazaɓu na Malam Madori da Kaugama. Mutum 1,000 da ya ɗau ya samarwa aikin yi na sintiri a matsayin 'yan vigilant, yake biyan su kuɗi kimanin 30,000 30,000 domin su tsare rayuka da dukiyar al'umma na wannan mazaɓa ta Malam Madori da Kaugama. Ya samar da ruwan sha a ƙauyuka sama da 20 a wannan mazaɓa ta Malam Madori da Kaugama. A tarihin jihar Jigawa har ya zo ya shige Honorable Marigayi Tijjani Ibrahim Kiyawa a wajen samarwa da mutane ayyukan yi a gwamnatin tarayya. Ya samarwa mutum kimanin 300 ayyukan yi a ƙasar nan. Mutum 1,080 ya samar musu aiki a Federal Civil Service a Najeriya. Mutum 800 sun samu aikin ɗan sanda, mutum 200 sun samu shiga aikin soja wanda ya ƙunshi sojan ƙasa, sojan sama, sojan ruwa. Ya samarwa mutum 30 aiki a Federal Fire Service ta ƙasa, ya samarwa mutum 120 aiki a immigration. Wannan ayyuka da ya yi, su wannan kwamiti suka haɗo suka rubuto suka kawo, muka ga ya dace mutumin da kusa da shekara 6 ya aiwatar da wannan ayyuka, to lalle ne idan wannan aiki ya tabbata kamar yadda wannan kwamiti suka tabbatar mana, ya kamata lalle ba mu ba jihar Jigawa ma ta fito ta karrama shi.
Da yake jawabi bayan miƙa kyautar karramawar, wakilin Kaugama da Malam Madori Honorable Abubakar Maki ‘Yan Leman, wanda ya samu wakilcin Alhaji Habibu Sani Sara, ya bayyana jin daɗin abin da ƙungiyar ta yi.
Godiya ta tabbata ga shi mai girma ɗan majalisar tarayya mai wakiltar karamar hukumar Malam Madori da Kaugama bisa wannan karamci da wannan ƙungiya ta yi masa. Muna fatan Allah ya sa ya ci gaba da irin ayyukan da yake na alheri a wannan ƙananan hukumar guda biyu. Muna kuma fatan yadda ya fito, yadda wannan ƙungiya ta karrama shi, Muna fatan Allah Ubangiji ya sa shauran 'yan majalisun tarayya guda 10 da suka rage a jihar Jigawa su ma su ɗauki matsayin irin wannan yadda ya nuna irin wannan karama. Muna fatan Allah Ubangiji ya ƙara masa ƙarfin gwiwa da zai yi wannan ayyuka da saba yi. Ƙarshe ina godiya ga wannan ƙungiya a matsayin na wakilin wanda aka turo domin wakiltar shi wannan ɗan majalisar tarayya. Ina fatan Allah ya sa a wannan ƙungiya ta samu ci gaba da kuma fatan Allah Ubangiji ya sa a gama lafiya.
Alhaji Habibu Sani Sara kenan. Da haka mu koma rabon kayan abinci da kuɗi ga 'yan ƙungiyoyi da ɗan majalisar wakilai mai wakiltar ƙaramar hukumar Gwaram, Honorable Shitu Galambiyayi a ofishin jam'iyyar da ke ƙaramar hukumar Gwaram, inda muka jo wakilin ɗan majalisar Nasiru Dozi Gwaram na cewa.
Yau rana ce mai matuƙar muhimmanci a tarihin siyasar Gwaram, musamman ta matasa. Empowerment ne jagoran siyasar ƙaramar hukumar Gwaram, Right Honorable Yusuf Shitu Galambi, ya yi yunƙurin taimakawa mutane 1,600 da kayan tallafi na rage raɗaɗin rayuwa. Yau ɗin nan da kake kallo, matasa muka tara na social media da kuma ƙungiya ta tallata duk wata manufa ta ci gaban Gwaram. A yanzu haka mutane 300 yau za mu sallama da kuɗi naira 20,000 da buhun shinkafa 25 kg, wanda kuɗinta ita kuma ya kai naira 45,000. Akwai wanda in sun karɓa ma sai su fashe da kuka, rabon da su ga shinkafa ko rabon da su ci shinkafa sun manta saboda yanayi na rayuwa. Wannan bawan Allah abin da ya saba kenan, kuma yadda kake ganin mun nan a nan mun yi zaɓe ne a cikin across, mun yi adalci, babu jam'iyya.
Nasiru Dozi Gwaram kenan. Su ma waɗanda suka amfana da wannan tallafin kayan abinci da kuma kuɗi da wakilin Gwaram Right Honorable Shitu Galambi yayi sun bayyana godiyarsu kamar haka.
Sunana Usman Zubairu, wanda aka fi sani da Mai Taura, kuma daga mazaɓar Fagam nake. Alal haƙiƙa, mai girma ɗan majalisar tarayya Honorable Yusuf Shitu Galambi, yau an bani kuɗi naira 20,000 da buhun shinkafa.
Sunana Harisu Baballe Jingino daga mazaɓar Kwando. To kuma ya zo yanzu yana raba mana naira 20,000 20,000 da buhun shinkafa, wanda ni ɗin nan na fi wata 5 ban ci shinkafa ba, amma ina tabbatar maka da cewa yau ɗin nan da tuwo ma ba zan ci ba, shinkafa za a mun a gida. Allah saka masa da alheri, Allah Ubangiji ya ƙara masa buɗi.
Sunana Fatima Abdullahi daga mazaɓar Fagan, kuma mun ji daɗi sosai, mun yi farin ciki. Ubangiji Allah ya ƙara jagoranci. An bani naira 20,000 da buhun shinkafa wacce take 25 kg.
Sunana Kulsum Zubairu daga mazaɓar Fagan. Ina miƙa saƙon godiya ta ga Honorable Yusuf Shitu Galambi a Jawan Dutse, matsayin ɗan majalisar jiha na wannan ƙasa tamu. Ina godiya sosai kuma mun ji daɗin wannan abu da ya an bani kyautar naira 20,000 da buhun shinkafa 25 kg.
Sunana Sabitu Ibrahim Farin Dutse. A hakikanin gaskiya, Right Honorable Yusuf Shitu Galambi ya yi abin da ya dace kuma a lokacin da ake nema kuma a lokacin da ya cancanta.
Yayin da al'ummar Gwaram ke godiyar rabon kayan abinci da kuɗi da wakilinsa a zauren majalisar tarayyar ƙasar nan Honorable Shitu Galambi ya yi, shi kuwa wani ɗan jam'iyyar PDP a nan ƙaramar hukumar Dutse Koka yake dangane da halin da al'ummar G9 da ke nan tsakiyar birnin Dutse suka tsinci kansu na lalacewar transformer sama da wata 4.
Akwai mutanen da suke buƙatar da a taimake su da wutar NEPA ko ta transformers ta lalace a G9, saboda G9 ɗin nan unguwa ce wacce take cike da manya-manyan mutane. Saboda haka muna kira da gwamnatin jihar Jigawa ta mai girma gwamna Ɗan Moɗi, gwamnatin nan ta fito ta kula da wayannan mutanen, a zo a gaggauta kai musu transformer domin suna cikin babban birni, kuma ita kuma Dutse ita ce abin alfaharin duk ɗan jihar Jigawa.
Su suka zo suka same ka suka ce ba su da transformer?
Yo ai mu akan kare hakkin al'umma muke magana. Idan ka kalli Dutse Local Gamma, ai ba ma iya gidan rediyo ba ne, in ka ɗauka irin su Gurungu, Bakin Jeji, Katangar Lafiya, Hausawa, duk irin wannan wuraren suna buƙatar wutan NEPA da hanya a cikin birnin Dutse, domin wuri ne wanda za a alfahari da shi a cikin birnin Dutse. Muke sanar da mai girma gwamna a gaggauta samar da wannan transformer da wuta a wannan G9, saboda G9 ɗin nan idan aka bako ko na shugaban ƙasa kowaye a G9 zai sakwa, ita ce abin alfahari. Irin su Osokoro ya kamata a inganta cikin birni da wuta da hanya, saboda nan ce wacce za a zo a kalla a cikin birnin Dutse. Saboda haka muke sanar da gwamnati mu a matsayinmu na 'yan adawa, saboda yau transformer nan an kai wata 4 babu wutan NEPA nan. Saboda haka muke kira ga mai girma gwamna ya sauke wannan nauyi.
Na Maliya mai nama Galadimawa kenan daga jam'iyyar PDP.
Yayin da al'ummar G9 ɗin suka tsinci kansu a halin dukun dukununu na rashin hasken wutar lantarki sama da wata 4, su kuwa al'ummar Gwari da ke nan karamar hukumar Dutse godiya suke miƙawa ga jagoran gwamnatin jihar Jigawa Malam Umar Namadi Dan Modi, kamar yadda kalaman Haladu Madaki ke bayyanawa.
Ya zo a madadin mutanen Gwari gabaki ɗaya. Kasan Gwari gari ne mai ɗimbin tarihi, gari ne na almajirai. Saboda haka gwamnatin namu almajiri ne ya zo tallafa wa matanmu da jari na naira 50,000 50,000. Abin da yake nema Allah ya biya shi. A matsayina na ɗan adawa, a matsayina na youth leader na mazaɓan Limawa, amma abin alkhairi ne ya zo ya yi shi. Kuma dole mu tabbatar Allah ya sa kama da alkhairi.
An riga an bayar ne ko dai za a bayar aka ce an kaddamar?
Ni na ga alatin mace da kaina da ido na ganta a 50,000 ɗinta, na ganta ra'ayin aini. Ta shiga sosai da sosai, alhamdulillah. Allah ya saka mata alkhairi.
To amma Haladu, baka ganin kamar wannan na ɗaya daga cikin ayyukan da aka yi alkawarin za a aiwatar da su yayin da aka samu nasara?
To ina adadin wannan suka yi alkawarin kuma suka zo suka saba. Shi kuma bai mana alkawarin ba ma ya zo ya cika mana, alhamdulillah, Allah ya saka mata alkhairi.
To amma
ba ɗan jam'iyya ta ba ne ba ma, kaga duk mutumin da ya zo ya yi abu ka yabe shi ka gode masa, ko ba gaskiya ba ne?
Za fa a yi mamakin jin yabo daga
sun zo da mai girma Turakin Dutse, Allah ya saka masa alkhairi, Allah sauke su lafiya. Abin da yake neman alkhairi Allah ka ba su. Ni ma yan jam'iyya ta Allah ka ba su damar da za su wasu yana tashi. Allah ka taimake mu, su ma yan jam'iyyar mu su zo su yi. Kuma ya kawo mana ruwan sha mun gani ya yi, alhamdulillah. Yanzu zanna da ya zo ya shi ma ai na gode masa, ko ban zo na gode masa ba a rediyo, ai duk wanne masa zo ya gode masa, da almajiran mu da limaman mu daga baki ɗaya.
Shi ma Ayuba Al'asan Gwari ya miƙa godiyarsa ne a madadin al'ummar ƙaramar hukumar Gwari da almajiransu.
Na zo yi wa mai girma gwamna godiya da ban gajiya irin ayyukan alkhairin da yake shimfiɗa mana, ya fito da mutanen Gwari wanda tun da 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 can can mutumin Gwari bai san meye gwamnati ba, sai a mulkin mai girma gwamna Malam Umar Namadi Dan Modi Allah ya kawo shi.
Ayuba, me aka yi ne kake ta wannan godiya haka?
Ai abin da aka yi mana ai yafi ƙarfin godiya da mu, ba abin da za mu saka ba abu abin da mai gwamna ma ya mana, babu abin da za mu iya biya, ba mu da abin ba da za mu biya shi da shi illa irin abin da za mu biya shi da shi. Kullum in muka yi sallah za mu rinƙa masa addu'a Allah ya sanya wannan abin ya ɗauki shi a gidan aljanna. Kamar a Gwari kaga watan 7 da ya wuce mai girma gwamna ya je ya kaddamar da sowa ɓangaren ruwan sha, an yi famfo wayarin cikin garin Gwari, ko yanzu ka je ka zo ruwa ka sha. Da na biyu sai aka ce yau 31 ga watan 8 mai girma gwamna ya zo duka kafatan jihar Jigawa, ya zo a cikin karamar hukumar Dutse, bai zaɓi ko ina ba, a Gwari ya zo ya kaddamar da wani tallafi da za a biya mata naira 50,000.
Wai an ba da tallafin ne ko za a bayar kake wannan godiya?
Shi amma baru ma wasu ma ya shiga cikin akawun ɗin, maganar da nake maka wasu ma yana shiga, wasu kuma bai shiga ba. Kasan dama aka fara ba lokaci guda za a gama ba, a hankali a hankali yake shiga.
Dama ku al'ummar Gwari kun zaɓi shi mai girma gwamnan ne don ya ba ku tallafi kaɗai, ba wai ya yi muku ayyuka na more rayuwa ba?
A'a, mu ba mun zaɓe shi, ai ayyuka na more rayuwa shine gashi kafin ma tallafin aikin ma na more rayuwa shi ya fara mana, ya fara cire wadda za kasan mu za su taso su amfana, shine ruwan sha. Akwai abin da za a yi maka wanda ya wuce ruwan sha? Ba ma abin da za mu ba za mu taɓa manta da Ɗan Modi ba, ba cin ba za mu taɓa manta da Malam Umar na Ɗan Modi ba, ba za mu taɓa manta da mai girma Honorable Tashi Soja ba, domin mun san wannan abubuwan da yake faruwa da duk abubuwan da shugaban majalisa da su irin mai girma uban dawakin Dutse Bala Tsarga ba.
Ayuba Al'asan Gwari kenan. Daga gwarin gwarin da ke mazaɓar Limawa a nan ƙaramar hukumar Dutse, bari mu leƙa mazaɓar Madobi. Idan dai masu saurari ba su manta ba, shirinmu da ya gabata ne wani matashin ɗan siyasa kuma mai jajircewa a harkar jam'iyyar APC ya bayyana ficewarsa daga jam'iyyar ta APC zuwa jam'iyyar PDP. Sai dai fitarsa ba ta yi wasu daga cikin 'ya'yan jam'iyyar APC daɗi ba, irin su Salisu Usman mai kifi daga mazaɓar Madobi ta nan ƙaramar hukumar Dutse, wanda yake kira ga jagoran gwamnatin jihar Jigawa kan a kafa wani kwamiti na rarrashi da biko.
Wani ibtila'i ne ya samu karamar hukumar Dutse a siyasance. Jiya na je Ibrahim Musa Jigawa Sarki ya shigo yana program akan ya fa jam'iyyar APC. Don haka na yi tunani yadda muka yi gwagwarmaya da bawan Allah nan. Ibrahim Musa Jigawa Sarki ya ba da gudunmawa a jam'iyyar APC 100%. Ya ba da gudunmawa a Dutse Local Government da Majiga baki ɗaya. Abin da muke gaya mai girma gwamna cewa irin wannan barkokin in suna samo mu ana samun zaizayar ƙasa, akwai matsala.
Amma sabon abu ne a siyasa daga wannan jam'iyya wani ya koma waccan?
Ba sabon abu ba ne.
In kana da amfani ba ma buƙata ka bar jam'iyyar. In baka da amfani in ka tafi ma tafi, Allah ya kai.
Shi amfani ne da shi kenan.
Ibrahim Musa yana da amfani a jam'iyyar APC ta Dutse Local Government da ma jihar Jigawa baki ɗaya. Don wa'annan masu manyan rigunan da kake gani, wallahi azim Ibrahim Musa ya fi su, ya fi wasu amfani.
Ku kenan masu manyan rigunan da kake magana.
Ai ni ba babbar riga ce da ni ba. Ni in ka kula da ni alkawari misali ko ina zaune a jam'iyyar APC cewa akwai kurakurai wanda aka yi mu, nake haƙuri nake zama a jam'iyyar APC, ba wai dan an yi min wani mukami ko dan an bani wata kwangila ko dan wani abu ba, ko dan abin da nake ga Ibrahim Musa mun zai zama da shi ina ba shi haƙuri har na daina ba shi haƙuri kullum an in ba Ibrahim Musa haƙuri. A gaskiya mai girma gwamna, wannan baraka ba karamar baraka ba.
Yanzu kwamitin zawarci ko kuma lallami kuke so a kafa kenan?
In ma na zawarci ne, in ma lallamun ne, ya kamata a lallami Ibrahim Musa saboda mu mun san amfaninsa, mu mutanen karamar hukumar Dutse wanda aka gina jam'iyyar APC da mu, kai ko wanda suka duro ta kan katanga yan jam'iyyar APC sun san muhimmancin Ibrahim Musa Jigawa Sai.
Wai har yanzu gurin nan ba zai kare da nuna bambancin ba.
To ai ka gane su ne yan kaka gida, su ne suke hana gwamna ya yi abin da ya dace, su ne suke cusa masa wata aƙida ta daban. Mai girma gwamna, shawara muke baka. Ina ƙara faɗa, daman na ce zan faɗa a ƙarshe, ina umarnin da duk ɗan jihar Jigawa wanda yake so ya dinga magana a kafafen yaɗa labarai, akwai ƙungiya wacce za mu kafa ta. Ka faɗi gaskiya ko ka shiru, mun buɗe ta yau. In za ka yi rijista to da mu za mu baka lambar wayar mu da inda za ka same mu.
Salisu Usman Mai Kifi kenan daga jam'iyyar APC karamar hukumar Dutse. Sai dai da Salisun ke wannan magana, shi kuwa ya haya harka daga jam'iyyar PDP mamaki yake yanda jam'iyyar ta APC ta jefa al'ummar Najeriya da ma na jihar Jigawa halin ha'ula'i.
Abin sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kuma sai ka kasa gane ina gizo yake sakar, domin duk layin da ka ɗauka zaka ga cewa an sauka daga kan layi. Duk abin da ka ɗauko wanda zai kawo wa talaka sauƙi, zaka ga wannan gwamnatin ba shi take ƙoƙarin ta mai da hankali a kansa ba. Yau idan ka zo jihar Jigawa ka kalli irin yadda jam'iyyar APC take gudanar da mulkinta, zaka ga cewa akwai lam'a a cikin tafiyar gwamnatin nan, domin mu muna da tabbacin cewa akwai mutane wa'inda suka tsaya suka ba wa jam'iyyar APC gudunmawa, wasu 'yan kwangila ne, wasu 'yan siyasa ne, wasu kuma mutane ne wa'inda suke tunanin cewa idan an yi gwamnatin al'umma za su amfana. Yau idan ka zo ka koma layin 'yan kwangila, za ka ga cewa akwai mutanen da wasu waken suya suka sayar suka taimaki gwamnatin. Za ka ga cewa wasu kayan su kadara su suka daga suka sayar aka kafa gwamnatin don su amfana, amma yau an mai da su gefe. An zo abun ma da zai baka mamaki shine idan ka kalli wa'anda aka wara yanzu ake ba su kwangila a jihar, za ka ga cewa ba da su aka yi ƙoƙarin kafa gwamnatin ba, ba su ma sanya aka yi aka kafa gwamnatin
ba. Ya kamata a ji daga 'yan kwangilan ba daga ku da ake ganin hamayya
abin da muke so, ina mai tabbatar maka duk da ba ma jam'iyyar muna tausaya wa mutanen cikinta, domin babu dalilin da zai sa ka zo ka kashe dukiyar ka, ka ɓata lokacinka a kafa gwamnati, kuma lokacin da zaka amfana a ture ka a ɗauko baƙo wanda bai sanya aka yi ma aka ƙirƙiri gwamnatin ko aka kafa ta ba, a zo a bashi wannan damar da kai kake tunanin kai za a bawa. Wannan abin da ake yi shi muke ganin cewa ba daidai ba ne a tafiyar gwamnati.
Yahaya Harka kenan daga jam'iyyar PDP. Sai dai ra'ayi riga. Ali Usama na jam'iyyar PDP ya ce dukkanin halin da al'ummar Najeriya suka tsinci kansu su ne suka jefa kansu a cikin halin ni'yasu.
Na faɗakar da mafiya yawan 'yan Najeriya, mu cewar Najeriya nan tamu ce tare, kuma sannan ba mai gyara ta sai mu. To idan ku har kowa ba zai gyara abin da yake ba, to ina tabbatar muku da cewa wahala a ƙasar nan yanzu muka fara ganin ta, ba ne mana fata ba ne. Sannan kuma ba wanda ya isa ya ɗora mutum ɗaya ko mutum biyu laifi. Duk irin yadda Najeriya ta faɗa ba laifin kowa ba ne, laifin mu ne mu 'yan Najeriya. Tangire gire muka yi muka jefa ta a ciki da sa hannun kowa a lalacewar ƙasar nan. Illa kaɗan ne wanda suka koma gefe ba ruwansu. Yanzu misali talakan Najeriya ne ba garin su ya san halin kowanne, amma ba wanda zai taimaka ya dafa sai wanda zai bayi taliya ko wanda zai bayi atamfa. Kuma jam'iyyun nan da PDP da APC da ita mai kwandan babu wanda ranar zaɓe wanda ba kuɗi ne yake mata aiki ba. To da za a yi ƙasa ta gyaru in dai kai talaka kana sani za ka zaɓi wanda bai dace ba? Ba yadda za a yi ƙasa ta gyaru ba wanda zai zo ya gyara maka ba. Sannan ina so ku sani musamman mu 'yan Jigawa, dan ma Allah madaukakin sarki ya taimake mu ne. Mun haɗu da jajirtaccen gwamna Umar Namadi Dan Modi, wanda yake wannan bawan Allah wallahi irin wayannan gwamnonin nan gaba ba idan mutane ba su dage da su gifari da salatin annabi ba, ba za su sami irinsa ba. Umar Namadi Dan Modi ne fa komai in ka za ka yi magana ya kula da maganar da kai, ya zo ya tsaya ya Gyara. Amma akasarin shugabannin nan, duk wanda kawai magana sai ya ga ko a cikin gwamnati kake ƙoƙari ake a tsige ka daga ciki. A nan kowa heda ne. Duk kankantar Ali Usama ya roki mai girma gwamna da a saki wa'anda suka yi zanga-zanga na da aka ma aka daure, mai girma gwamna kuma yasa aka sake su. To irin wayannan abubuwan, wani shugaban idan ya gani zaka yi da kan zai iya ruwa a shuwarin ba yadda za a yi rayu ku isa ba. Kuma ba laifin kowa ba ne, mu talaka muna da laifi wajen tantancewa mu zaɓi shugaba ba mu iya ba. Wallahi idan dai ba za mu cire san rai a zaɓe ba, muna ji muna gani za mu dinga ɗebo kowa yana zama shugabanninmu. To ina tabbatar muku, billahi lazi ba za mu ta cikin wannan wahalar ba. Sannan ina so jama'a mu gane cewa Najeriya nan fa ba wanda zai iya gyara mana ita, mu ne za mu gyara ta da kanmu. Idan kunne ya ji, to jiki ya tsira. Sannan mu da muke magana a rediyon nan, mu ba mu dinga yin adalci, mu daina koda mutum haka kawai baya aiki komai dan kawai zai baka taliya.
Ali Usama kenan daga jam'iyyar PDP. Ita kuwa Maryam Umar Magama daga jam'iyyar APC karamar hukumar Jahun godiya take da kuma yabo ga jagoran gwamnatin jihar Jigawa da kuma shugaban ƙungiyar dillalan filaye da gidaje ta nan jihar Jigawa.
In yabawa mai girma gwamnanmu Umar Namadi Dan Modi salon aikinsa. Mai girma gwamna, aikinka yana kyau, kuma duk 'yan takarkarin da ka tsaida mana, mai girma gwamna, muna murna da shi, muna farin ciki da zuwansa. In yaba shugabanmu, shugaban dillalai, shine ubangidanmu, shine jagoranmu a jam'iyyar APC. Kuma alhamdulillah mun shigo jam'iyyar APC da hannun dama, kuma muna nan zama daren a jam'iyyar APC, ba gudu ba ja da baya. Kuma shugaban dillalai ya ce mu zauna tukuru ba dare ba rana mu yi wa jam'iyyar APC aiki, saboda ma aiki ya turo mu, aiki muka zo 100%.
Wanne irin aiki za ku yi wa jam'iyyar APC?
Zaɓe idan ya zo, ko muna gode wa jagoranmu, shugabanmu Alhaji Suleiman Bakin Jeji, kuma a koda yaushe muna ƙara jinjimamar ba ruwansa da ɗan adawa, kowa idan ya zo nasa ne. Ina gode wa ɗan majalisar mu, mun ji adalcin da kai mana, saƙonka ya same mu, muna nan muna maka godiya, muna kuma maka fatan alkhairi, Allah ya tsare mana kai. Kuma mu 'yan jam'iyyar APC muna nan ba gudu ba ja da baya a jam'iyyar APC. Kuma shugabanmu, ciyaman ɗinmu ya ce mu aiki Tukur ba dare ba rana. Mun zo jam'iyyar APC da hannun dama, kuma ba gudu ba ja da baya, muna nan zama daren daka a jam'iyyar APC. Ko muna godewa shugabanmu Mustapha Makama Kyawa, shine shugaban ubangidanmu. Muna kowa da kowa fatan alkhairi a jam'iyyar APC.
Maryam Umar Magama kenan daga jam'iyyar APC karamar hukumar Jahun. Wannan da haka za mu je karamar hukumar Takai domin ɗauko martanin Sharhabilu Ibrahim Huguma, wannan ke mai da martani dangane da wani ɗaukan nauyi da wakilin ƙananan hukumomin Takai da Sumaila ya ce yayi na wasu ɗalibai.
An ce an ɗauki ɗaliban computer science mutum 35, kuma kowannensu an ba shi kuɗi sama da 600,000. Sannan an ɗauka a kwalejin Science and Technology Kazaure mutum 45, kuma kowannensu an ba su maƙudan kuɗaɗe. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kana ƙoƙarin haska cewar wannan abu da ake ta yaɗawa har ma waɗanda suka amfana suka yi godiya ba gaskiya ba ne, duk da ka fito daga yankin, ba a ce hamayya ba ce ba?
Ba wai batun hamayya ba, Malam Nura. Kai ka san Kwankwasiya kuwa, a ba da ɗaya a ce dubu aka ba da, a tada mota a ce an tada jirgi. Ita fa ka tuna siyasa fa gwagwarmaya ce. Ƙwarewar ka ƙwarewar samun ci gaban al'ummar ka. Ba shakka mun yi asarar mai girma Honorable Muhammad Babba Takai a zaɓen ƙananan hukumomin nan. An zaɓi mutum ya je ya kwanta a ɗaka kawai yana bacci, idan ya ɗan yi abu sai ya zo a ruruta shi, kuma alhalin wasu ma duka fa bayi ake ba.
Ka ce dai kawai hamayya ce irin ta siyasa, ka kushe na wani ka wasa gwaninka, kamar da su fa suka zo suka tallata kuma suka faɗi ayyuka. Ba ka gani kamar wannan ita ce siyasar, ka faɗi ayyukanka ba sai ka kushe na wani ba, amma kuma kai yanzu gashi kana kushe na wani ɗin kana kuma koɗa naka?
Ana batu ne na gaskiya. Ka tuna abin da ya ce fa, mutum 35 da kuma kuɗi sama da 600,000, sannan mutum 45 da maƙudan kuɗaɗe. A ina aka yi haka? Ba mu san wannan ba ai.
Sharhabilu Ibrahim Hukuma kenan. Da haka kuma mu koma batun ƙungiyar dillalan filaye da gidaje ta ƙasa reshen jihar Jigawa ƙarƙashin jagorancin Suleiman Ibrahim Bakin Jeji, inda a makon nan da muke ciki ƙungiyar ta ƙaddamar da shugabancin ta na ƙaramar hukumar Ringim ga shugabancin jam'iyyar APC ƙaramar hukumar domin dai a yi tafiya tare. Har ma muka jiyo shugaban jam'iyyar APC ƙaramar hukumar Ringim ɗin na bayyana cewa.
Muna godiya ƙwarai gaske da wannan ƙungiya ta kawo wannan ziyara irin ta farko a wannan karamar hukuma. Kuma kiran mu a nan shine a kullum gwamnati tana haɗa da jam'iyya da kuma dukkan ƙungiyoyi a jihar Jigawa. Ya kamata kowace ƙungiya ta zo nan ta ba da haɗin kai da goyon baya domin ci jihar Jigawa gaba. Kuma dukkan abin da ta so cikin da Allah, wannan ƙungiya za mu yi aiki da ita ka faɗa da ka faɗa. Kuma duk abin da ya sauka na harkar jam'iyya za mu fi gudu cikin tsari, kuma muna fata cewa duk abin da su yi, su yi goyon baya da haɗin kai ta yadda wannan jam'iyyar mu Za ta yi ƙarfin gaske ta kai dukkan nasarar da ke buƙata. Allah ya mana jagora, muna godiya, Allah sa kuma a gama lafiya. Sabon shugaba, muna jan hankalinka da tsaya tsayin daka a yi abin da ya kamata na gaskiya da adalci ga harkar rayuwa, domin adalci shi ke tafi da komai a rayuwa wanda yake duka ga dukkan nasarar da ake buƙata. Allah taimake mu.
Bayan kammala jawabinsa, shi ma ɗan takarar jam'iyyar APC na shugabancin ƙaramar hukumar Ringim a zaɓen da ke tafe, Badamasi Garba Ringim, wanda wakilinsa a wajen wannan taro ya bayyana goyon bayansu da ƙungiyar dillalan filaye da gidajen.
Mun yi wa Allah Maɗaukakin sarki godiya bisa wannan lokaci da muka gani a matsayin ƙungiya da ta kawo tawagarta ko a tafata wajen ita jam'iyya da gwamnati. Kuma mun ji daɗi jawaban da suka gabata, musamman ga fiyar wannan ƙungiya ta jiha, kan cewa duk inda ƙungiyar nan take, daga matakin ƙasa zuwa jiha zuwa local government, suna tafiya kafaɗa kafaɗa da gwamnati da kuma jam'iyya. To mun yadda dama akan abin da muka san ƙungiya kenan, domin duk inda ƙungiya take tana da buƙatar taimako daban-daban, kuma duk hanyar da za a taimake ta ba ta da wata hanya ta taimako ta samun taimako sai gwamnati. Ita kuma gwamnati babu abin da yake tabbatar da gwamnati sai jam'iyya. Ba za mu iya cewa wani abu ma, tunda duk jawaban da aka ce ake su muke so mu yi, an yi shi ana a dunkule. Kawai dai dan kiran da zan wa wannan ƙungiya ta mai albarka ta karamar hukumar Ringim, su yi amfani ko su bi umarni na wannan ƙungiya tasu ta ƙasa da ta jiha, su bi gwamnati ta local government, su bi jam'iyyar local government, su bi ta kafada da kafada. Duk yayin da ta yunkuro kan neman ɗaukin ƙungiya, to su ƙungiya su fito 100% su taimaki wannan tafiyar. Ba don komai ba, abu ne sai kayi za a maka, kuma duk abin da kake ana kallon ka, ba abin da zai ci gaba baka tare da gwamnati. Jam'iyya za ta sa ido ta ga 'yan ƙungiyar nan ta dillalai na karamar hukumar Ringim, misali an shiga kakan zaɓen ƙananan hukumomi, me suka yi a jami'ance, wace gudunmawa suka bayar? In Allah Ubangiji ya sa an yi sun gani sun fito 100% sun jefa gudunmawarsu, to gwamnati tana zama dama ba abin da zai yi sai ƙungiya.
Wannan da haka shirin Baki Kan Yanka Wuya yake sanya aya. A madadin dukkan abokan aiki, Aminu Umar Shuwa, Nura Garba Sani Katanga, injiniya Sha'ibu Ibrahim Usman Gumalle sarrafa na'ura, Basiru Ibrahim Garu ke addu'ar Allah ya ci gaba da shiga lamuranmu a dukkan al'amuranmu na yau da kullum.